Ta ɗauki 'yar uwar gida ta je ta ba wani ƙaton kifi saboda wannan ɗan ya mutu. Tatsuniyar wata muguwar kishiya wacce ake kira da Labila tare da uwar gidanta wato Amina. Kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe ta yadda za mu dinga sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, an yi wasu amarya da kishiya. Akwai wata amarya wacce ake kira da Nabila, sannan tana da uwar gidanta wato Amina. Da farko akwai wani saurayi wanda ake kira da Salim. Sai dai Salim yana son wata yarinya wacce ake kira da Amina. Dalilin da yasa yake son ta shine tun suna ƙananun yara suke abubuwa tare, suke irin wasan nan tare, har ya girma ya kamu da soyayyarta, duk da kasancewa ya girme ta, amma bai fi da irin shekara 2 ba. Tun suna firamare suke zuwa makaranta tare sannan suke dawowa, haka zalika har suka shiga zuwa sakandare. Salim yana matuƙar son Amina, baya so ya ga Amina tana yi wa samari magana, saboda wannan abin yana damunsa, sannan yana matuƙar jin kishi, amma kuma yana tsoron ya je ya furta wa Amina cewa yana son ta. Wata rana Salim ya je ya samu abokinsa wato Abbas, yake faɗa mai cewa, Abbas, idan har ka fuskance ni za ka ga cewa ina son Amina, amma kuma na kasa gaya mata. Abbas ya ce, abokina kenan, ai ba sai ka faɗa min ba. Na daɗe da sanin cewa kana son Amina amma ka kasa faɗa mata. Ni idan har ka bani dama zan iya zuwa in gaya mata. Sai Salim ya ce wa Abbas, a'a, ka san shekara ta nawa da Amina, sannan abin da yake cikin zuciyata zan faɗa maka domin kai ka je ka gaya mata? Ka bari kawai Abbas, na gode. Wannan matsalar ina tunanin ni zan magance ta da kaina. Haka ya tafi zuwa cikin gida. Tun da ya sallar isha yake ta tunane-tunane, ya rasa me yake mai daɗi. Har ya kwanta a kan gado misalin ƙarfe 10, amma kawai tunano rayuwar Amina yake. Tunani ya bi ya dame shi, ya rasa me yake mai daɗi. Sannan ya ce, to bari dai na yi addu'a na kwanta. Ya tashi ya yi addu'ar bacci, sannan ya yi addu'o'i sosai domin duk ya samu ya yi bacci. Amma wannan baccin bai zo ba saboda kawai tunanin Amina yake. Amina ga ta kyakkyawa sosai. Sai dai a ta ɗaya ɓangaren abokin nan nasa wato Abbas ya samu Amina ya faɗa mata komai, irin son da Salim yake mata. Sannan Amina ita ma wannan tunani ya bi ya cika mata zuciya tare da farin ciki kan cewa dama Salim yana so na ya ɓoye min, to tabbas idan har gobe muka haɗu sai na mai wulaƙanci. Ta ayyana haka a cikin ranta sannan ta kwanta bacci. Washe gari Salim ya tashi ya shirya tsaf, sannan ya sa kayansa masu kyau, ya ce babu inda zai je sai gidan su Amina, domin yau yana so ya faɗa mata duk abin da yake cikin zuciyarsa. Haka ya kama hanya ya tafi. Yana zuwa ƙofar gidan su Amina ya tura yaro akan a kira mai Amina. Amina da ta ji an ce ana sallama da ita sai take tambaya in jiwa. Sai yaro ya fito ya ce in jiwa. Sai Salim ya ce ka koma ka ce Salim ne. Wannan yaron ya koma ya ce Salim ne. Amina da ta ji haka sai ta maza ta ce ka ce ina zuwa. Sannan ta yi maza ta tashi ta shirya ta ɗanɗana kwalliyarta. Ta fito, tana fitowa sai Salim ya kalle ta. Ya fara murmushi yana inda inda. Ya rasa ta ina zai mata bayani. Bai san cewa Amina ta daɗe da sani ba. Sai Amina ta ce dakata, shin da gaske ne kana so na? Kawai kan Salim sai ya yi murfi, ya rasa me yake mai daɗi. Sai yake tambayar ta cewa ya aka kika sani? Sai take cewa ai abokinka ya faɗa min komai. Sai yake mamaki, to dama haka muka yi da shi, ya za a iya zo ya gaya miki? Yake ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. Sannan ta ce mai, da ka san kana so na, da baka wahalar da kanka har haka ba, ni ma kuma ka wahalar da ni. Da ka zo ka faɗa min, tun yaushe muke tare da kai? Haba Salim, ya za ka mun haka? A ce kana so na sai a bakin abokinka Abbas sannan zan samu labari. Sannan Salim ya ce, yanzu ma zuwa ne na gaya miki, amma zuciyata ta kasa. Amma wallahi Amina ina matuwar sanki, irin san da ba zai iya misaltuwa ba. Zuciyata yanzu haka ƙiris take jira ta ji amsa daga bakinki. Idan har amsar da za ki bani mara kyau ce, to ba sai kin faɗa min ba, kawai ki juya ki tafi. Amina ta yi murmushi ta ce, Salim kenan, ni ma ina mutuwar sanka, saboda haka yanzu me abin yi? Nan take Salim ya ce alhamdulillahi, ya yi wata ajiyar zuciya. Sannan ya ce, to duk abin da kika ce shi za a yi. Ta ce to mu ɗan zagaya mana bayan gari haka zuwa cikin gari mu ɗan yi soyayyar mu muna shira.
Salim cikin farin ciki suka tafi, suna ta hirarsu, suka zagaye wannan garin nasu tas suna hira. Sannan ya zo ya samu abokin nan nashi, ya same sa, wato Abbas, ya mai godiya, suka gaisa sosai har aka zo aka sa rana, bai wuce wata 2 ba aka yi shagalin bikinsu cikin kwanciyar hankali. Bayan wata 3 da yin bikin nan nasu, Salim da kuma Amina. Salim ya ji shi da wasu ‘yan kuɗaɗe, sai ya ce yana so zai ƙara aure. Sannan ya je ya sami matar nan tasa, wato Amina, ya faɗa mata ya ce yana so zai ƙara aure. Amina ta yi jim, ta ji maganar ta zo mata wani iri. Sannan sai Salim ya faɗa mata cewa shi ma ƙarin auren nan ba wai aniyarsa zai ba, mahaifiyar shi ce ta mai dole kan sai ya auri wata ‘yar uwarsu. Amina ba ta ji daɗi ba, shi ma Salim bai so ƙarin auren nan ba, saboda yana matuƙar kyautata wa Amina matar shi. Amma duk da haka Amina ta ce to shi kenan, tun da har Umma ce ta ce ka ƙara aure, to babu wani abu. Ka san dai Umma ba ta baka abin da zai cutar da kai ba. Sannan Salim ya ce to shi kenan, na gode. Aka zo aka yi musu shagalin bikin ƙara aurensu da wannan matar Labila, sai dai Labila muguwa ce. Bacin ‘yan watanni da sake aurensa, wato aurensa na biyu, Labila gaba ɗaya halinta ya fito, amma idan har Salim ya je ya faɗa wa mahaifiyarsa sai ta ba shi haƙuri, sannan ta rarrashe shi ta ce yarinta ce take damunta, amma za ta daina. Sai dai abin da ba ku sani ba shi ne juya ce, ba ta haihuwa. Ga shi ta shigo cikin wannan gidan. Ita kuma Amina ta samu ciki har ta haihu, an yi shagalin suna. Amma tun ranar suna take nuna baƙin cikinta, ita Labila, take ta nuna baƙin cikinta, take ta nuna kishinta. Mutane har suka fuskanta, amma babu wani wanda ya mata magana. Haka aka ƙyale ta, aka watsa mata aniyarta. Wata rana da sassafe ta ɗauke jaririn nan na Amina, tana so ta je ta kashe shi. Tun kafin gari ya haske da sassafe haka ta zo ta zare sakata, sannan ta salallaɓa ta sa wannan jariri a hijabi ta fita. Sannan Salim ya samu matarsa Amina yake faɗa mata cewa wannan matar ba mu san me ta shirya ba, amma zan bi ta a baya. Ta ɗauki dai jaririnmu ta yi waje da shi. Amina ta yi salati ta sanar da Ubangiji. Sannan ta ce gaskiya ya kamata ka bi bayanta. Ya za a yi ta ɗaukan min ɗa da sassafe, ina za ta kai shi? Ka san ta dai da baƙin hali. Sannan Salim ya ce ki kwantar da hankalinki. Sannan Salim ya bi ta a baya a baya. Haka ta nufi wani ƙaton teku, wani ƙaton ruwa ne wanda a cikin wannan ruwan akwai manya-manyan kifaye, wato shark. Ta hau can saman tsauni tana ƙoƙarin zaro wannan jaririn ta jefa shi cikin wannan ruwan. Salim ya ringa mata bidiyo, duk abin da take yana ɗauka a waya. Sai ɗauka yake a waya ba don komai ba don ya je ya nuna mahaifiyarsa irin baƙin halin da take yi, ido na ganin ido, idan har a labari ne ba ta yadda. Sai da ya gama ɗaukar ta tas, sannan ya yi saving ɗin wannan bidiyon, sai ya ajiye wayar tashi a gefe. Haka ta yi tsalle ta jefa wannan jaririn cikin ruwa. Kafin wannan jaririn ya dira cikin wannan ruwan, Salim ya yi tsalle ya faɗa cikin wannan ruwan. Sannan ya je ya ɗauko wannan jaririn, ba abin da ya same shi, ya fito da shi. Sai kuma Labila ta ringa mamaki, ya aka yi Salim ya zo nan gurin? Ta ya aka yi? Sannan ta zo ta samu Salim ɗin tana ba shi haƙuri, tana cewa ba yin ta ba ne, sharrin shaiɗan ne. Ita kanta ba ta san ma me ya kawo ta nan gurin ba. Anya ita ce? Tana mai irin wannan abun nan irin a rashin sanin nan ta aikata wannan abun. Sannan Salim ko kula ta bai ba. Ya zo ya ɗauki wannan wayar tashi da ya ajiye a kusa da bishiya. Sannan direct ya tafi zuwa gurin mahaifiyarsa, ya nuna mata duk abin da yake faruwa. Sannan ta ce eh, tabbas wannan ba matar zama ba ce, ya kamata ka sallame ta. Yana komawa gida ya sake ta har saki uku. Daga nan suka ci gaba da rayuwa tare da matarsa, wato Amina. Matarsa wacce suka yi auren soyayya, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki tare da ɗan ɗan nan nasu, bayan daga baya sun samu wasu ‘ya'yan masu albarka, suka ci gaba da rayuwarsu. Sai dai kar ku manta, a kullum dai farin cikinku shi ne namu. Kullum burinmu shi ne mu ci gaba da faranta muku rai, saboda muna kawo muku daɗaɗɗen tatsuniyoyi tare da labarika wanda suka shafi al'amuran rayuwa har ma yau da gobe, kuma sannan masu darasi a rayuwa. Kar ku manta, idan har wannan shi ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka.
wacce take kawo muku abubuwan da suke faranta muku rai.
Cikin wani daji wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, wani mai suna Gizo ya biyo ta cikin wani daji wanda dajin gabaki ɗaya ba shi da wasu abubuwan halittu wanda ɗan adam zai iya ci har ya rayu a cikin rayuwarsa. Ya shigo cikin dajin yayin da yake jin matsananciyar yunwa da ƙishin ruwa. Yayin da yake tafiya ne a cikin yunwa da ƙishin ruwa, sai ya hango wani rami, kwazazzaban rami wanda yake cikin dajin, inda ya gano shi yana walƙiya tamkar wuta. Ya kusanto daidai ramin ne sai ya ga wata kyakkyawar halitta wadda bai taɓa gani ba a yankin su gabaki ɗaya. Wata macijiya ce kyakkyawa yayin da jikinta gabaki ɗaya na zinare ne. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan channel tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yadda za mu dinga sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Bayan ya ga wannan kyakkyawar halittar ta macijiya yayin da fuskarta tana walƙiya tamkar rana, yayin da kuma idanunta suke walƙiya tamkar kai ka ce ruwan sama ake yi. Sai macijiyar kuwa take tambayar Gizo, "Gizo, me ya kawo ka nan?" Gizo ya yi dariya ya kalle ta ya ce, "Yunwa ce ta kawo ni, amma na ga wani halitta wadda ban taɓa ganin ta ba a ƙarni. Kai, har na ma fara tunanin cewa mafarki ma nake yi." Sai wannan macijiya ta ce da Gizo, "Kai dai kar ka damu, idan har dai ka taimake ni to zan baka dukiya ko kuma zinariya masu ɗimbin yawa." Nan fa wannan macijiyar ta taɓa Gizo sai ta ce mai, "Ka sha wannan ruwan. Wannan ruwan zai baka ƙarfi sannan kuma zai baka hikima, amma kuma ka yi min alƙawarin cewa ba za ka gaya wa kowa wannan sirrin nawa ba." Gizo ya amince da sharuɗan da wannan macijiya ta gindaya mai, amma kuma zuciyarsa tana cike da makirci. Kada ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mu subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba. Daga zuciyar Gizo sai ya fara sake-saken cewa zan gaya wa duniya sirrinta sannan kuma zan zama shahararre a duniya. Washe gari kuwa wani munafikin sarki har ya je ya gaya wa sarki ya ce a cikin daji da akwai wata macijiya mai ɗimbin zinariya, inda sarki ya tura dakarunsa domin su je su kamo ta. Sai suka ce mai, "Gizo, ka ba mu labarin inda take, sarki zai baka ɗimbin dukiya." Sai Gizo ya ce, "Ku biyo ni, zan nuna muku asirin da yake cikin dajin nan, kai har ma in nuna muku inda dukiyar take." Gizo ya yi murmushi har wuyansa ya shiga, amma shi kuma bai sani ba. Yayin da suka yi tafiya ta tsawon mako ɗaya, inda rana ta duke su, inda ruwa ya dake su sosai da sosai, sun isa daidai gurin, inda suna isa gurin ne ƙasa ta fara girgiza, macijiya ta fito tana mai haske a cikin raminta. Sai macijiya ta faɗa wannan abin cikin murya mai fushi ta ce, "Gizo, ka karya alƙawari." Sai Gizo ya ce, "A'a, ba ni ne ba." Yayin da sun sha matuƙar wahala kafin su dawo cikin gari, inda suka dawo cikin gari ba su da komai, inda sarki ya fusata sosai da sosai, ya sa aka kama Gizo aka ɗaure shi a cikin kasuwa. Sai mutane suka fara cewa, "Menene ya faru? Gizo ya ci kansa da kansa. Wannan shine ake cewa baki shi ke yanka wuya." Gizo yana kuka a cikin dariya yayin da daga ƙarshe ya gane cewa ba duk wayo ne yake kawo nasara ba a rayuwa. Bayan Gizo ya kusan shafe makonni guda 2 a hannun sarki, inda ana bashi matsananciyar horo da azaba, inda daga ƙarshe sarki ya yanke hukuncin cewa a bar shi a cilla shi cikin dajin nan a ƙyale shi ya tafiyarsa. Inda Gizo kuwa ya shiga cikin dajin nan yana mai tunani, inda yana tafiya yana cewa wayona ya kawo min komai a rayuwa amma kuma ya kawar da gaskiya. Yana cikin wannan maganar daidai sai macijiya ta ɓulla a cikin haske. "Na gafarta maka, amma kuma kar ka manta hikima ba ta cika sai da gaskiya." Yayin da wannan macijiya a sa'ilin da ta ɓace kenan a cikin haske, yayin da kuma Gizo ya durƙusa yana mai hawaye yana neman gafara a gare ta. Inda Gizo ya ce, "Daga yanzu ba zan ƙara yin ƙarya ba." Mai sauraro, kada dai ka manta, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A nan daidai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Ku biyo mu domin samun labarai akai-akai. A wani gari da ke yammacin Afirka da akwai wani ƙauye mai suna Jan Zaki a cikin ƙasar Hausa. Garin dai suna cikin kwanciyar hankali, inda kuma wasu yara suka je suka Tada musu hankali a cikin daji. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Wata tsohuwa ta fito daga cikin wannan daji tana gargaɗin wannan yara kada su sake su shiga cikin wannan dajin. Ta ce musu kada su sake su shiga cikin dajin nan da daddare, amma kuma sai suka fara yi mata dariya, yayin da kuma Nasiru ya tsaya yana tunani. Nasiru ya tambayi wannan tsohuwa, shin menene a cikin dajin da ba a so a shiga cikin dajin? Wannan tsohuwa kuwa bata ba shi amsa ba, yayin da ta koma ta juya ta shiga cikin wani duhu inda ta ɓace, inda Nasiru da shi da ƙanwarsa Lami suka yi alkawarin cewa dole wata rana sai sun shiga cikin wannan dajin nan ba da daɗewa ba, domin su gano asirin da yake cikin wannan daji, ko kuma su ma gano mene a cikin wannan daji da ba a so a shige shi. Bacin da dare yayi kuwa, inda suka ɗauki fitila suka shiga cikin wannan daji, inda suka fara jin ƙananun maganganu ana kiransu, "Nasiru, Lami." Nan fa tsoro ya kama dukkaninsu yayin da suka yi shiru. Can sai suka ci gaba da tafiya, amma suna jin sautin ana kiransu ƙasa-ƙasa. Fiya dai ta yi nisa sosai da sosai, inda suka gansu a cikin tsakiyar dajin. Bacin sun gansu a tsakiyar dajin, sai suka juya ta bayansu, sai suka ga wata katuwar bishiya inda gabaki ɗaya jikinta rubutu ne wanda ba su taɓa gani ba. Nasiru kuwa da wannan karambanin nashi sai ya taɓa wannan rubutu, inda taɓa wannan rubutu ba da wuya ba sai ƙasa ta fara girgiza. Bacin ƙasa ta buɗe, sai wani mummunan halitta ya fito daga cikin wannan rami, inda rabin shi mutum ne, rabin shi kuma maciji. Sai ya ce musu, "Kun karya doka, to muddin kuna so ku bar nan gurin a raye, dole ne sai kun ci jarabawa guda uku wanda zan gabatar muku da su kamar haka." Kada dai ka manta, mai sauraro, ka danna dai subscribe, kana kuma ka taɓa alamar nan ta ƙararrawa, yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Jarabawar farko kuwa ya musu ne ya ce, "Me dalilin shigowarku cikin wannan daji?" Inda suka faɗa mai gaskiyar dalilin da yasa suka shigo cikin wannan daji. Sai Nasiru ya ƙara da cewa, "Kawai wallahi saboda sha'awa kawai muka shigo cikin wannan daji don mu ga menene a cikin wannan daji." Lami kuwa ta buɗe baki ta ce, "Wallahi kawai saboda tsoro da kuma na gaji da zama a cikin duhu, shi yasa muka yanke shawarar cewa za mu shigo cikin wannan daji." Sai wannan halitta ya ce, "Wannan dai kun tsallake shi, kun faɗi gaskiya, bai mu ci gaba." Jarabawa ta biyu kuwa ta zo a cikin wani mummunan yanayi, inda aka ce musu su sadaukar da abin da suka fi so, inda suka yi jungun-jungun suna tunanin me za su ba da a madadin su kuɓutar da rayuwarsu. Lami kuwa sai ta ba da wasu tsofaffin duwatsu wanda mahaifiyarta shi kaɗai ta ban mata. Garin gabaki ɗaya dai garin ya yi shiru, ya yi tsit, yayin da kuma jejin ba abin da yake ɗauke da shi face haske. Jarabawa ta uku kuwa tana nuna cewa su tsaya da ƙarfinsu muddin dai aka firgita su. Sai wata murya ta ce, "Ni ce mai kula da wannan dajin. Kun wuce jarabawa yanzu, kun san gaskiya." Yayin da wannan murya ta bayyana musu cewa dajin na riƙe ne da wani mummunan ƙarfi wanda yake kare dajinsu daga cikin bala'i ko kuma ƙauyensu. Shi wannan magana ba kowa ba ne yake yi face wannan tsohuwa da ta taɓa gargaɗar su cewa kada su sake su shiga cikin wannan daji. Sai tsohuwar nan ta ce, "Sirrin dajin nan da ba wasa ba ne gaskiya, yana da matuƙar haɗari muddin wani ɗan adam ya taɓa ya shigo shi. Ku kun yi yara da yawa, bai kamata a ce kuna shigowa cikin wannan gurin ba. Daman na gargaɗe ku cewa kada ku sake ku shigo cikin nan gurin, amma kuma saboda ba kwa ji ba kwa ɗaukan shawara, kun tashi kun shigo cikin nan. Yanzu misali da a ce ban zo taimakon ku ba, da yanzu duka za ku iya mutuwa a cikin nan dajin, ba wanda ya san ma kun shigo. Dajin nan shi yake kare duka ƙauyenku daga wani bala'i da zai tunkaro shi. A duk shekara muna samun mutane biyar, masarautu kenan, wanda suke zuwa kawo wa wannan ƙauye farmaki saboda tattalin arzikin da Allah ya mana na cikin wannan gari. Mutane da yawa suna so su mallaki wannan gari don ya zama matattalin arzikinsu, amma ku kuma ba kwa ganin haka, ga baki ɗaya so kuke ku san menene a cikin dajin nan. To dajin nan dai ba wani abu ba ne face abubuwan da suke ciki shine yana taimakawa mutane wajen yin in suka yi noma ya sa shuka su ta fito da wuri, sannan kuma duk abin da aka yi Allah yana sa mashi albarka, saboda muna ɗauki ne da albarka wani wanda ya taɓa zama a cikin wannan daji. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da mu ne a cikin wannan labari wanda muke kawo muku. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu ringa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba.
Nan wannan tsohuwa ta yafe wa Nasiru da kuma Lami, inda ta ba su wata abu wadda za ta ringa zama musu gaskiya, sannan kuma ta zai musu kariya a duk al'amuran da suka shiga. Sai suka dawo cikin ƙauyen nan cikin darasi: wanda ya yi haƙuri da juriya da gaskiya shine zai samu tsira a duk al'amuran da yake cikin rayuwa. A nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kai mana share, kai mana comment domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Mun gode, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, a cikinsa da akwai wata mace mai suna Zuwaira. Ta shahara a cikin ƙauyen gabaki ɗaya saboda tsayi da Allah ya mata, sannan kuma ga kuma dogon wuya. Wuyan dai wanda bai yi kama da na kowace mace ba. Wasu mutanen suna kallon ta ne domin kawai su yi nishaɗi, yayin da kuma wasu a gurinsu haka ba haka ba ne, yayin da su kuma suke nuna jin tsoronta a fili. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya akan labarin da muke kawo muku. Yara da manya kuwa suna fitowa ne su kalle ta idan har lokacin da ta fito cikin kasuwa. Wasu suna ɗaukan ta a hotuna yayin da suke wallafawa a shafinsu na social media, yayin da kuma wasu su kalle ta ne suna ta mata dariya. Duk da haka, Zuwaira kuwa tana rayuwarta ne a cikin nutsuwa da tsari, tana taimakawa iyayenta a gurin noma, yayin da kuma tana taimakawa wasu da kuma marasa galihu. Tsofaffin garin kuwa sukan ce dogon wuya nata ba kawai halitta ba ce. Sun yi imani cewa a can baya a cikin kakanninsu da akwai wani sihiri da suka yi amfani da shi, inda a cikin ahalinsu dole ne a samu mai kalar wannan dogon wuya. Wanda wannan yake da alaƙa da wani tsohon tsafi wanda aka gabatar a wani shekaru aru-aru da suka wuce. Wannan abu ya ƙaro jawo mata suna sosai da sosai ga baki ɗaya a cikin faɗin ƙasar, inda kowa yakan zuwa yakan yi interview da ita, su yi magana da ita, har ma su ɗau hotunanta su wallafa a shafinsu na social media. Da wannan shahara da Zuwaira ta yi a faɗin ƙasar ga baki ɗaya, amma kuma tana fuskantar ƙalubale, inda wasu sukan yi mata ba'a. Kai har ma wasu ba sa son zama a kusa da ita saboda suna ganin halittarta wata kala ce mai ban mamaki. Wannan abu ya sa zuciyarta ta cika da abubuwa guda biyu, ta cika da tausayi sannan kuma ta cika da damuwa. Ana cikin haka dai wani bature ya zo daga ƙasar Ingila, inda ya ɗau hoton Zuwaira, sa'an nan kuma yake mata kwantar mata da hankali akan abubuwan da mutanen ƙauyen suke mata. Ya kwantar mata da hankali sosai, inda bayan ya tashi komawa ya koma da wannan hoton da ya ɗauke ta ƙasarsu. Bayan ya kai wannan hoton ƙasarsa, inda hoton ya bazu matuƙa gaya a duniya, inda ake kiranta mace mai dogon wuya. Mutane waɗanda suke kusa da garin a kai har ma waɗanda suke nesa da garin suke zuwa domin kawai su kalle ta, inda su kashe ƙwarƙwatar idanunsu su ganta a ra'ayil ayin. A hankali a hankali abin da aka ɗauka a matsayin abin dariya ko kuma abin da za a mai ba'a ya zama abin girmamawa. Masu bincike sun zo ƙauyen yayin da suke bincikar yadda aka yi ta samu wannan dogon wuya nata. Kai har ma wasu sun ɗauke ta a matsayin al'ajabi wanda Allah ya halitta shi. A cikin dai wannan ƙadamin ne wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, inda da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nan fa ya bayyana soyayyarsa ga Zuwaira. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya a cikin labarin namu. Duk da tsayinta ya ɗara nashi nesa ba kusa ba, amma kuma shi ya ce ya ji ya gani ba wanda ya kai ta kyawu a cikin wannan ƙauyen. Wannan soyayya kuwa ta ba Zuwaira ƙwarin gwiwa da kuma farin ciki domin ganin wannan abin da ya faru, inda ba ta taɓa tsammanin wani zai ce yana son ta ba, balle ma har ya ce zai aure ta. Abin ya yi matuƙar ba ta farin ciki, kai ba ma ita ba har iyayenta. Sai dai wata matsala kuma wadda ta taso daga gefe guda, inda ba kowa ne ya yarda da soyayyar tasu ba da suke yi a cikin wannan ƙauyen. Kai inda ma wasu har sukan yi ƙoƙarin hana su yin aure a tsakaninsu, inda suke cewa ba aure a tsakaninsu, inda akan kwatanta ta da Dabbar daji, inda ta yi matuƙar jin zafin wannan abu da ake haɗa ta da shi. Da yake a cikin daji da akwai wani raƙumi mai dogon wuya, inda har akan alaƙanta ta da wannan raƙumi, inda akan cewa ba mutum ba ce, wannan dabbar ce kawai ta zo a sifar mutane. Abin da ya ɓata mata rai sosai da sosai, inda har ma ta daina kula Nasiru. Nasiru da ƙyar ya samu ya shawo kanta suka ci gaba da soyayyarsu, inda ya ce shi ba ruwansa da abin da mutane suka ce, shi fa shi ya ce ya gani yana so, ba wai kuma mutane ne za su yi auren ba, shi ne zai yi auren. Inda wannan ma ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan abin da ya ce mata. Nasiru dai ya dage, ya cije, ya kuma fahimtar da 'yan wannan ƙauyen akan abin da yake so. Ya ce kowa da kalar halittarsa, Allah ya yi wani da ido ɗaya, wani da ido biyu, wani ma ba ƙafa, wani ba hannu, kowa kuma yana rayuwarsa cikin lami lafiya. To kuma dan yayo mutum mai dogon wuya kuma sai ku ɗauka wani naƙasu ne? Wannan ba wai naƙasu ba ne, a'a, Allah ne yake so ya ga mutum a haka, ba wai iyawarsa ce ko kuma gazawarsa ba. Da ƙyar dai ya samu ya shawo kan wa'innan mutane suka amince da wannan aure nasu, inda za a fara shagalin biki kenan. Nan fa al'umma ta fahimci cewa kowa da kala abubuwan da Allah yakan halicce su da shi, inda aka ɗauki aurensu a matsayin wata haɗin ƙarfin danƙon zumunci da ake haɗawa tsakanin mutane. Labarin Zuwaira dai ya zama mai matuƙar ambato wanda aka daɗe ana tuna shi a duniya baki ɗaya, inda labarin Zuwaira ya zama babban labari wanda an daɗe ana ambatan shi, inda har a ƙarni a ƙarnin ƙarnukan da suka wuce, inda ka tambaya mace mai dogon wuya za a gaya ma labarin, kai har ma da abubuwan nan da suka faru da ita. Daga ƙarshe dai mutane sun koma suna son wannan macen Zuwaira saboda ta kawo musu ci gaba sosai da sosai a wannan ƙauyen nasu, inda da kwata-kwata ba ma a san da wannan ƙauyen nasu ba. Ƙauyen ba ci gaba, ba wani abun alatu wanda za a ce ɗan adam yana jin daɗin rayuwa a cikin wannan ƙauye, inda ya sa dalilin wannan tsawon wuya nata ya zama ta yi shuhura sosai da sosai a duniya baki ɗaya, inda mutane da yawa sukan zo daga nesa, manyan garuruwa na duniya kamar su Ingila, London da kuma Faransa, inda sukan zo su ganta cikin wannan hali da take ciki, wannan dogon wuya nata, inda kai har wani lokaci ma da aka zo aka ɗauke ta aka je aka yi mata gwaje-gwaje akan wannan halitta na dogon wuya nata, inda aka fahimci cewa wannan halitta ce daga Allah, ba wai wani tsafe-tsafe ba ko kuma wani abu wanda ya kama da haka. Zuwaira dai ta fara haifar yara wa'inda aka gano su kuma su kuma ba su da wannan dogon wuya, inda mutane sukan cewa wannan tabbas wannan halitta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, inda mutane suka daina aibata ta da wa'innan munanan abubuwan da suke gaya mata. To mai sauraro, kada dai ka manta kana tare da wannan tasha tamu mai albarka yayin da muke kawo maka ƙayataccen labari na faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Kada ka manta dai ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu sa ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ka kuma danna mana like, kai mana comment, kana kuma kai mana share, yanda da zarar ka ga labarinmu ko da a wani gurin ne za ka iya ɗauka ka kalle shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kada ka manta kuma ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda da zaran mun saki wani labari ko kuma wani abu da ya danganci tatsuniya, sharhi da kuma abubuwan da suka danganci al'umma za ka gani a cikin akwatin wayarka ba ƙaƙƙautawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Abin al'ajabi dai baya karewa yayin da wata akuya ta haifi 'yan biyu a cikin wani ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. A cikin garin dai rayuwa ta kasance mai sauƙi sosai da sosai, yayin da manoma suna nomansu, yayin da kuma yara suna wasa a bakin rafi. Sannan kuma mutane suna sakin dabbobinsu ba tare da fargabar wani abu zai same su ba. Amma kuma wata safiya wata akuya ta haifi abin da ba a taɓa gani ba a ƙarni gabaki ɗaya. Inda kowa ya cika da mamaki, kowa da kowa, kai har ta wayannan tsofaffin cikin garin wanda su kansu ba su taɓa ganin abin da ya tada musu hankali ba kamar wannan abu da ya faru. Yayin da wata akuya ta haifi 'yan mata biyu na mutane, yayin da kuma gabaki ɗaya ƙauyen aka taru a gidan da abin ya faru, inda wasu sukan ce wannan alama ce ta sharri, yayin da kuma wasu sukan ce wannan alama ce ta albarka.
Dagacin wannan garin dai ya kira mitin na gaggawa dangane da wannan al'amari da ya faru, inda ya tattara dattawan garin gabaki ɗaya domin su shawarta akan wannan abun da ya faru, inda ya tattara su gabaki ɗaya a ƙarƙashin wata doguwar bishiya. Yayin da tsofaffin nan suna ganin wannan kyauta ce daga kakanninsu, yayin da kuma wasu suke ganin wannan fa ba komai ba ne al'amarin nan illa sihiri. Bayan doguwar muhawara wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana yin ta, inda daga ƙarshe aka yanke shawarar cewa dole ne a ajiye yaran nan kuma a kare su, sai kuma bayan nan kuma sai a san menene manufarsu ta gaskiya. Watanni dai sun fara shuɗewa yayin da wayannan yaran suka fara girma cikin sauri da kuma cikin basira, yayin da kowa yana mamakin yadda yaran nan suka yi saurin girma da kuma yanayin yadda suke saurin ɗaukan abu in aka nuna musu. Yayin da suka fara tafiya nan da nan, yayin da kuma suke iya magana da mutum wadda zai fahimce ta. Yayin da suke magana sai mutum ya ɗauka tamkar da wani babba yake magana, yayin da ta wani ɓangaren ma suke magana da ta zarce shekarunsu. Ta ɓangaren mutane kuwa, mutane sun yi mamakin wannan abun da yake faruwa sosai da sosai, inda sukan ce akuya ce za ta haifi abin da mu kanmu ba mu haifa ba, inda mu yawanci in mun haifi 'ya'yanmu sukan daɗewa kafin su iya tafiya ko kuma sukan daɗewa kafin su iya magana ta hankali, amma kuma waɗannan yaran cikin ƙananan shekarunsu sun iya magana ta hankali wadda za ka fahimce su, kai har ma wani zubin za ka iya ɗaukan abin da suke faɗa ma. Nan fa garin sai ya rikice, sai ya fara maƙawala akan wa'annan yaran, yayin da mutane suka rabu kashi biyu, wasu suna magana ne akan yadda yaran nan suka iya abu cikin sauri. Abin da ya sa dai mutanen garin nan suka ruɗe suka kiɗime akan maganganun yaran nan da ake yi, magana shine cewa yaran nan ta alama ce wadda take nuna garin nan zai iya samun arziki ta dalilinsu, sannan kuma a garin nan zai iya samun masifa ta dalilinsu. Abin da ya sa mutane gabaki ɗaya suka ruɗe kenan. Ana nan dai, ana nan dai, yayin da mutane suke cece kuce a kan irin wa'annan mutane, ranaku suna ƙara wucewa, watanni suna ƙara wucewa, shekaru suna ƙara kusantowa, yayin da wata rana wani abu ya faru mai ban mamaki. Kada ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura, kana ka yi mana comment domin sharhi ga kan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu dan ganin cewa me wannan abun da ya faru, me yake shirin faruwa a wannan ƙauye. Shin wannan ƙauye masifa ce za ta biyo baya kamar yadda wasu suka faɗa? Ta bakin kuma wasu suna ganin cewa arziki ne zai biyo wannan garin. Ku biyo mu dai ku ji yadda take kayawa akan wannan labari namu. Wata rana kuwa da daddare gari sai ya haske sosai, yayin da kuma taurari suka yi abin da ba taɓa gani ba, sun jeru a layi tamkar wani ne ya hau ya jera su a tsanake. Daga bisani kuma iska ta biyo baya, iskar da ta biyo baya tamkar kai ka ce ruwan sama za a yi, amma sai dai iskar bata taho da ruwan sama ba. Dabbobi ga baki ɗaya halayyarsu ta firgici, sun rikidi, mutane kuma sun shiga cikin ruɗani. Gabaki ɗaya mutanen gari sun rikici, amma kuma sai dagaci ya ce wannan alama tana nuna cewa komai zai fito fili, gaskiyar da ake daɗe ana ɓoyewa yau za ta fito fili. Yaran nan kuwa bayan sun cika shekara 5, sai wani wanda yake da hangen nesa ya zo cikin ƙauyen, inda ya zo yana ba da maganin gargajiya kamar yadda dai mutane suka yi suna ba da maganin gargajiya, su je wannan ƙauyen su ba da, su je wannan ƙauyen su ba da. Wannan mai ba da maganin gargajiyan ya dubi yaran nan sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, wannan ba yaran al'ada ba ne. An aiko su ne domin su sauya makomar ƙasarsu. Ƙasar tasu dai ta rikice, ta zama gabaki ɗaya abin ba kyan gani. Mutane kuwa suka yi shiru, suka yi jim suna kallon su. Mai sauraro, shin wannan ne farkon zuwan masifa ko kuma ba haka ba ne? Abin da dai ake zargin yaran nan da shi lokaci ne kaɗai zai iya nuna shi. Bayan maganar mai hangen nesa kuwa, ƙauyen gabaki ɗaya dai ya shiga cikin ruɗani. Wasu dai suka fara rungumar yaran nan suna cewa su albarka ne, sannan kuma wasu kuma suke ce musu har ma suna ƙyamar su, suna ce musu ai su ne asalin masifun da suke tunkaro ƙasar. A halin da ake ciki dai rarrabuwar kai ya shiga cikin mutanen wannan gari, yayin da wannan gari ya shiga matsananciyar rashin haɗin kai da kuma matsanancin rashin adalci da suke yi a tsakaninsu saboda wannan yaran abin da suka jawo. Kar dai ka manta mai sauraro, ka danna subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba. Wata rana kuwa wani mugun dodo ya bayyana daga cikin daji, yayin da ya shigo yana lalata gonaki da kuma gidaje. Mutane dai sun fara guduwa suna neman mafaka, suna shigewa gidajensu, yayin da yaran nan kuwa guda biyu suka tsaya suna kallon wannan dodo.
Sai wa'innan yaran suka riƙe hannun juna yayin da mutane suka zuba musu ido daga cikin wundunan gidajensu. Yayin da wa'innan yaran suka riƙe hannun juna, sai suka fara ambato wata kalamai da wanda ba wanda ya san me suke gaya. Nan take wannan dodo ya faɗi ya ɓace kamar hayaƙi. Mutane suka zuba ido suna ganin abin da yake faruwa. Washe gari kuwa tsofaffi dai suka ƙara taruwa a inda suke taruwa kamar dai yadda aka saba, suna cewa, sai wa'innan tsofaffi suka ce, "Wa'anne irin yara ne wa'innan?" Sai wannan mai hangen nesan da ya zo garin sai ya ce musu, "Wannan yaran dai sun fito daga cikin akuya ne. Amma kuma abin da ba ku sani ba shine wannan yaran ruhinsu ya taho ne daga sama, ba daga cikin wannan akuyar ba kamar yadda kuka yi tsammani. Sa'annan kuma wannan yaran ne sun zo ne domin su ceci ƙauyenku daga wani abin da yake tunkarowa." Daga nan fa mutane sai suka hau jin daɗi da kuma murna. Nan fa aka koma jin ɗaukan shawarar wa'innan yara, inda yaran nan suka fara koya mutane yadda za su yi noma cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali. Sannan kuma suka gaya musu yadda za su kare kansu daga bala'o'i. Sa'annan kuma suka ƙara nuna musu, wayar musu da kai akan yadda za su ringa haɗa kai. Daga nan fa ƙauyen ya zama cikin sabon annashuwa da haɗin kai. Mutanen garin da suka haɗa kai ga baki ɗayansu yadda ka san tamkar ahali ɗaya ne, suna ganin cewa wannan yaran sun canza musu makomarsu. Shekaru dai sun shuɗe, yaran nan sun girma sosai da sosai, duk da ganin cewa ga fa inda asalinsu yake, ga inda asali aka haife su. Sun zamo masu gaskiya yayin da kuma suka ja ƙauyen cikin arziki da wadata da duk abin da ɗan adam yake buƙata. Labarinsu dai wa'innan yaran ya shahara sosai da sosai, inda har a maƙwabtan ƙasashen da suke gefen ƙasarsu ana mai labarin wa'innan yaran, ana ce musu 'yan akuya, 'yan akuya. Inda wannan lamarin yana nuna alamomin ƙaddara, mamaki da kuma sabuwar rayuwa. To mai sauraro, a nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan kar ka manta, ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share domin samun sharhinka akan labaran da muke ɗauro maka. A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, wasu yara suna wasa a bakin rafi. Daga nesa kuma ana jiyo ƙarar tsuntsaye wanda yake fitowa daga cikin dajin da yake bayansu. Sannan kuma ta ɓangaren jaruminsu Nasiru. Nasiru dai ya kasance jarumi mai ƙarfin hali wanda yake magana da kakarsa yayin da take gaya mai da akwai wani asiri a cikin dajin tsuntsaye. Dare da yayi, kakarsa tana nuna ma hanyoyi da dabarun yanda zai shiga cikin wannan dajin. Sannan kuma bacin haka ta ɗauko wata ƙaramar 'yar alama wadda za ta kare shi bacin ya shiga cikin wannan dajin na tsuntsaye. Nasiru kuwa ya tashi da sassafe, sannan kuma da akwai wasu abokansa guda biyu, Bala da kuma Safiya, sun nace sai sun tafi tare da shi. Yayin da kuma shi kuma Nasiru yake gaya musu wannan daji ne mai matuƙar haɗari, sannan kuma da akwai mugayen namun daji wanda za su iya illata ku. Suka ce su dai mun ji mun yadda za mu bi ka. Suna cikin tafiya ne suka ga wata tsohuwa a gefen hanya tana roƙon a taimaka mata da ruwa. Bayan dai sun taimaka mata, sannan kuma ta ba su shawarar cewa kada su sake su juyo bacin sun ji kira daga cikin daji. Bayan sun shiga cikin wannan daji, yayin da iska ta fara kaɗawa, bishiyoyi suka fara girgiza, yayin da kuma ta ɗayan gefen tsuntsaye suna ta kuka. Sun ci gaba dai da tafiya yayin da kuma suka zo gurin wasu tsuntsaye masu haske da duhu. Bacin sun ƙara gaba ne sosai da sosai, inda suke ganin tsuntsaye kala-kala, iri-iri, daban-daban wanda ba su saba ganin su ba a cikin yankinsu baki ɗaya. Sai suna cikin tafiya ne dai sai suka ga wani ƙaton tsuntsu mai baki ja ya bayyana a gabansu. Sannan ya ce musu, "Shin me ya kawo ku nan?" Sai Nasiru dai wannan mai dakakkiyar zuciya sai ya ce mai, "Muna neman asirin daji ne wanda zai kare ƙauyenmu ga masifin da suke tahowa." Tsuntsun ya ce, "Dole ne fa su yi gwaji domin kowanne zai fuskanci abin da zai same sa." Sai Bala ya ga iyayensa suna kuka suna baƙin ciki sanadiyar rashin gaskiyarsa, amma kuma ya durƙusa yana neman gafararsu. Safiya kuma ta ga wani dodo yana cinye iyayenta, amma kuma sai ta rungume shi har suka ɓace tare. Ta ɓangaren Nasiru kuwa, Nasiru ya ga duhu mai matuƙar duhu, sa'annan kuma bacin da ya tuna da wannan abun da kakarsa ta bashi, sa'annan kuma sai wannan duhu ya washe. Nasiru dai sun dawo cikin wannan ƙauye Yayin da kuma mutane sun fito suna tarbar su da murna da farin ciki. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana comment, kai mana share domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu don ku ji cewa shin wannan tsaron da suka je suka nemo ya yiwu ko kuma bai yiwu ba, sun ci nasara ko kuma ba su ci ba. Suka ce wa mutane sun samo sirrin cikin dajin wanda zai kawo kare ƙauyensu daga cikin bala'i. Ta ɓangaren kakar Nasiru kuwa, kakar Nasiru ta yi murna, ta yi shewa sosai saboda ta ce wannan albarkar za ta bi ƙauyenmu gabaki ɗaya. Washe gari kuwa wani ƙaton dodo ne wanda yake saukowa daga kan tsauni wanda ya nemi ya lalata gonakin ƙauyen baki ɗaya. Mutane sun fara ihu suna kururuwa suna cewa mun shiga uku, mun shiga uku. Nan fa Nasiru ya ce musu su tsaya domin kuwa suna da asirin tsuntsaye. Sai Bala ya danna wani abu wanda tsuntsun nan ya bashi wanda yake nuni da alamar wata ƙatuwar tsuntsuwa. Nan fa take yana danna wannan alamar sai wani haske ya fita daga jikin wannan tsuntsuwar, ya yi sama, ya yi can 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 sama, sai ya baje. Nan fa wannan dodo ya yi dariya, ya yi shewa, ya ce ha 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 ha, wannan abu ba zai taɓa yin aiki ba in dai har zuciyarku ba gaskiya a ciki. Har safiya ta yi suna tsaye suna jiran tsammani, amma kuma wannan abin bai yi wani tasiri ba. Ba wai sun tsaya domin kansu ba ne, a'a, sun tsaya ne domin wannan ƙauyen nasu su kare shi daga wannan dabbar da take farmakar su. Sai tsuntsaye suka fito daga cikin wannan daji suna caccakar wannan dodo, amma kuma wannan dodo ya ƙi tafiya, ya ce dole ne sai an bada ɗaya daga cikinsu. Sai Bala ya miƙa kansa ya ce idan dole ne sai an bayar da rai sukunnan za a zauna lafiya, to ni gani nan in dai ƙauyen za ku bar shi a cikin ƙoshin lafiya. Amma kuma sai Nasiru ya hana shi, ya ce ba dole ba ne sai an rasa rai tunda muna da gaskiya da haɗin kai. Sun haɗa hannayensu su su uku, sa'annan kuma wani haske ya fita mai ƙarfi daga cikin wannan alamar da wannan tsuntsaye ta basu. Sa'annan kuma su su ukun gabaki ɗaya sai wani haske ya lulluɓe su mai ƙaran tsiya. Dodo ya fashe, sa'annan kuma ya bi iska. Duka gabaki ɗaya gonakinsu sun dawo, sannan kuma da tsirrai-tsirrensu masu matuƙar kyau. Sai kakar Nasiru ta ce da gaskiya da kuma haɗin kai babu abin da mutum zai buƙaci wannan bai yi nasara ba a tsakanin wannan abubuwa. Bayan watanni kuwa ƙauyen Zumunta ya kasance cibiyar zaman lafiya, kai har ma mutane daga nesa, daga manyan garuruwa suna zuwa domin neman shawara akan zaman lafiya. Kar dai ka shafa mai sauraro, ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Nasiru, Bala da kuma Safiya sun zama makwarar magadan ƙarfi da kuma tattalin arziki na garin domin sun kasance masu haɗin kai da kuma juriya. Labarin inda ya ƙare a daidai wannan gaɓar, yayin da kuma tsuntsaye suke shawagi a sama suna farin ciki, kai har ma da wasu alamu abubuwan da ba a taɓa ganin tsuntsaye suna yi ba. To mai sauraro, a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana alamar comment domin yin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Mun gode. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk. Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka a cikin ƙasar Hausa da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nasiru dai ya kasance ɗan ƙauye ne mai ilimi ga kuma basira, wanda ya gano cewa da akwai wani abu wanda yake damun iyayensa. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana ka taɓa alamar like, kai mana comment domin sai sharhi game da labaran da muke kawo maka. Kafin dai mahaifin Nasiru ya rasu, ya nuna masa wani littafi wanda zai ceto 'yan ƙauyen baki ɗaya daga wani mummunan iftila'i da suka faɗa. Nasiru dai yana yawan yin mafarkin cewa duhu ya lallaɓa ga baki ɗaya ilahirin ƙauyensu, sannan kuma shi kaɗai ne zai iya ceton wannan ƙauyen, sannan kuma bacin shi da akwai wasu gwaraza guda uku za su taimaka masa a cikin wannan ƙuduri da ya ƙudurta. Sai dai amma ba da daɗewa ba sosai wani dodo ya fara addabar ƙauyen.
Inda yakan sace dabbobi, kai har ma wani lokacin har da mutane, inda yakan kuma lalata amfanin gona, inda ya sa wannan ƙauyen a cikin wani mummunan iftila'in fari. Nasiru ya haɗu da waɗannan jarumai da yake mafarkinsu a baya, sai dai amma wasu daga cikinsu mata ne. A cikinsu da akwai Aisha mai basira. Usman kuma ya kasance mutum ne ƙaƙƙarfa, sannan kuma da akwai Zara mai addu'a da kuma hikima. Sun kasance wani lokacin sukan shiga daji domin yin farautar wannan dodo, amma kuma ba sa haɗuwa da wannan dodo, sai dai su haɗu da wasu mugayen aljanu baƙaƙe waɗanda ba a ganin fuskokinsu, iya kaɗai baƙi ake gani a jikinsu, ba a ganin wata halitta wadda Allah ya yi wa mutum ko kuma wani ɗan adam a jikinsu, gabaki ɗaya duhu ake gani a jikinsu. Sannan kuma a cikin wannan dajin iska ta kasance tana matuƙar kaɗawa da ƙarfi, sannan kuma ga duhun da yake cikin wannan daji, sannan kuma wani ɓangare na aljanu suna ihu suna kururuwa tamkar kai ka ce wani biki suke yi ko kuma wani shagalin murna. Bayan sun fito daga cikin wannan daji, Nasiru ya yi tunanin wannan abin da mahaifinsa yake gaya masa a kowane lokaci, yakan cewa da akwai wani littafi wanda zai ceci duniya sannan kuma zai ceci wannan ƙauyen gabaki ɗaya. Nan fa Nasiru ya je ya tambayi mahaifiyarsa, ya ce da akwai wani littafi wanda baba yake yawan gaya min shi, shin ko zan san inda yake? Sai mahaifiyarsa ta nuna mai wani lungu a cikin gidansu, ta ce mai ka zira hannunka a cikin can, za ka jiyo ƙaton abu, sai ka janyo shi, sai ka buɗe, da akwai littafin yana ciki. Nasiru buɗe wannan littafin da wuya sai ya ga wasu hanyoyi wanda sun gaza da tunaninsa. Inda Nasiru ko kaɗan bai gane me yake ƙunshe a cikin wannan littafin ba, saboda abubuwan da yake cikin wannan littafi mahaifinsa ne kaɗai ya iya karantawa, saboda shi kaɗai yake karantawa sannan kuma ya fuskanci me ma'anar da take cikin wannan littafi. Nasiru ya ɗauki wannan littafi ya je ya nuna wa wannan Zara mai addu'a da kuma tana da hikima. Sannan ya je nuna mata ya ce kin ga wani littafi da mahaifina yakan yawanci gaya min shi, yake cewa zai taimaki duniya sannan kuma zai taimaki wannan ƙauyen daga cikin halin da ya faɗa. Nan fa suka zauna suka fara nazarin yadda za su ɓullo wa abin da ma'anar da take cikin wannan littafi. Bayan shafe awa 2 suna ƙoƙarin yadda za su fuskanci ma'anar da take cikin wannan littafi, sai Zara ta tuno da wani tsohon littafi da mahaifinta ita ma ya taɓa bata. Littafin ya fara da ya koya mata ne tun tana 'yar ƙaramarta, inda ba ta fuskantar komai amma ta riƙe wasu sassa da suke cikin wannan littafi. Nan fa Zara ta je ta ɗauko wannan ɗan ƙaramin littafi da mahaifinta ita ma ya bata a gida. Nan fa suka fara dubo abubuwan da suke cikin wannan littafi. Nan fa suka fara nazartar abubuwan da suke cikin wannan littafi. Wannan littafi yana nuna musu hanyoyin da za su bi su isa zuwa ga wani tsauni, inda wani tsibiri yake kan wannan tsaunin, inda da akwai wani tsoho wanda shekararsa 2000 yana rayuwa a wannan guri. Tsohon da ya kasance yana taimakawa duk wani aljani wanda yake takurawa wasu bil'adama ko kuma wasu halittu wanda suke takurawa al'umma, inda wannan tsohon yana taimakon su ne su san yadda za su ɓullo wa wannan dodo ko kuma wa'innan halittu. Nan fa bayan duhu ya yi ƙawanya a garin, inda suka zauna suka kunna wuta a gabansu suna tsara yadda za su je su fuskanci wannan al'amarin da yake tunkararsu. Nan fa wannan Zara ta kawo shawara mai matuƙar amfani sannan kuma mai matuƙar kyau. Sannan shi kuma Usman, inda aka san shi da ƙarfi, ya ce muddin wani abu ya taho zai cutar da ku, to ni kuma zan kare ku iya iyawata, saboda jarumi ne mai na bugawa a jarida sosai da sosai, inda wani lokacin ma ya kasance yakan shiga daji shi kaɗai ya yi farauta ya dawo shi kaɗai abinsa, inda ba wanda yake taimaka masa. Sai kuma wannan yarinya mai suna Aisha ta sako baki, inda aka santa da basira da fikira wajen ɓullowa al'amura, ta ce in muka tashi shiga gurin nan ba wai kai tsaye mu duka za mu shiga ba, a'a, mu karkasu ɗaya bayan ɗaya mu shiga, inda in wani yana buƙatar ɗauki kaga za a samu sabon ƙarfi kenan, amma in muka shiga tare gabaki ɗaya ƙarfinmu zai ƙare ne a lokaci ɗaya. Suka ce eh, wannan dabara ce sosai da sosai ma. Sun yi tafiya mai matuƙar tsayin gaske kafin su iso wani kurin kwazazzabo, inda da akwai wasu mugayen halittu, inda su ne suke gadin wannan mugun dodo. Abin da ba su sani ba shine Kafin su isa kan wannan tsauni, sai sun wuce wannan dodo, inda wannan dodo ne yake gadin wannan mutumi da ke sama, inda baya taɓa barin a je gurin wannan mutumi, don ya san in dai aka je gurin wannan mutumi, dole ne rayuwar shi ta zo ƙarshe, sai an san yadda za a yi a salwanta rayuwar shi ko kuma ma a kashe shi baki ɗaya. Inda wannan dodo yana ganin su ya taso a fusace a cikin ƙarfi da kuwa da gurnani, kamar kai ka ce ruguza ga baki ɗaya garin zai yi. Daga nan ne fa suka fara gumurzu, suka fara kace na ce da shi da Usman, wannan matashi mai ƙarfi. Amma kuma abin da yake da matsala shine Usman ya kasance shi kaɗai ne mai ƙarfi a cikinsu, sannan kuma ba wanda zai taimaka masa wajen yaƙi da wannan dodo. Dodon nan in ya kawo mai wafta, duka ɗaya pap ya kawo shi ƙasa, sai dai kuma ba wanda in ya zo bige sa zai samu ya ƙara taɓa sa shi kuma. Daga nan ne fa.